Ya aka yi ne?
Je tun da an tashi kamfani mu je ka rage min hanya mai.
Gaskiya ni yanzu ina da wani muhimmin abu da nake so na yi, saboda haka bayan zan tafi gida ba.
A kar da in ci wannan yarinyar dai wanda ka nane mata kuma ka ƙi dai gaya mata, amma gashi kana mutuwar santa. Kar dai ka yi bar ruwan falwa dai.
Da Allah ba ruwanka. Ai ni yanzu ni barin faɗa in ganta kuran ta zo ta wuce haka in kalle ta, ai ni hankali na ma ya kwanta.
Ta fi na a gurin ka? Eh?
Da Allah da Annabi ni ka ne da Allah. Kalle ta fa.
Ke ita ta fi ni kenan. Fi kamar kai waye menene ne?
Sa'ida kaga mutum ba ruwan shi, ka tashi wurin aiki ka tallaba ka tafi gida abin ka, a'a sai ka zo ka yi wani bincike ko ina ruwan shi da bincike a kai na abu. Ya aka yi ne?
Lafiya lau. Da Allah ka ɗan rage min hanya.
Da rage miki hanya?
Eh.
Zaki a wannan mashin?
Zan gwada.
To shikenan, ina ne unguwar taku?
Malali.
Ah, nan Malali? To mu je da rage miki.
Rai da ajali, rai da ajali, rai da ajali, rai da ajali, rai da ajali. Rai da ajali,
Na gode.
Ba komai, ai ba komai.
To mu dan shiga cikin mana kaga gidan namu.
Ki haƙuri, yau ina da wani ɗan uzuri da nake yi. Amma gobe Allah da zan zo in same ki. Ai gobe inda zaki je saboda ai weekend ne ko?
To shikenan.
Rai da ajali, rai da ajali, rai da ajali, rai da ajali.
Samir. Sunanka na matuƙar burge ni. Har da kai. Ranar da na fara aiki a kamfanin Samir, ranar da na fara ganin ka, na ji ina son ka. Kuma Samir, ba sai na gaya maka. Na san kafin in gaya maka, mata da yawa sun gaya maka. Ka cika namiji, kuma duk mace za ta so ka kasance mijinta.
Amma na san mafarkina ba zai taɓa zama gaskiya ba.
Saboda me?
Ba za ka gane ba. Samir, na kasance marainiya. Ba ni da kowa, ba ni da komai. Dangina gaba ɗaya ba su kula da rayuwata. Karatun ma da na yi, sai da na sha wahala. Saboda haka na san ba wanda zai ƙaunace ni.
A haba Salima, to yanzu kina nufin saboda wai maraici zai hana a ƙaunace ki? To ai ni ban ga dalili ba, balantana ma mafari.
Samir, na taɓa shiga wani tarko da na sha wahala kafin in kuɓuta. Shi sa nake gaya maka wannan magana.
Amma ko zan iya sanin tarkon da kika faɗa? Na ga duk hoton duk mutum ɗaya ne a jiki. Ga kuma wani nan na ganki da ke da wani haka.
Kasim kenan. Saurayin da na fara sani a rayuwata, wanda na fara so. Amma tun da yake kana taka Allah na nasa, sai komai ya lalace. Sanadiyar maƙiya masu hana ruwa gudu. Samir, ba zan taɓa mantawa da baya ba, saboda na ga tasko da ja'iba akan wannan bawan Allah da kake gani. Yanda na gaya maka, ni marainiya ce. Na rasa uwa da uba tun da nake da shekara 3 a duniya. Tun lokacin ina tare da kawuna uwan babana, ya riƙe ni tsakanin shi da Allah. Amma inda ake cewa ba a mugun sarki sai mugun mafari. Sai iyalinsa suka sa ni a gaba da takura da matsi. Wanda ana haka sai muka haɗu da Kasim. Haɗuwata da shi ta kawo sauyi sosai a rayuwata.
Me ya kawo mace mai kamala kamar ki za ta zo titi tana zubar da hawaye? Me damuwar ki sa wannan hawaye ke zuba idan?
Mafarkin da na yi yau za ni sauya zama gaske nima. Hannu ke yi nuna, ido ke yi hanga, kunne ke saurara, da ke zani yau aure. Kin ɗauke duk hankalina, ƙaunar ki na sa a raina. Ke ce mai son farin cikina.
Kasim, kar ka damu. Zan gaya maka duk lokacin da ya zo.
Haba Salima, me yasa kike min irin wannan? Akalla yau haɗuwa da ke wurin mako 2 ke. Kullum sai na ganki cikin tashin hankali. Na yi na yi ki gaya min gaskiya abin da ke faruwa. Kuma duk abin da nake tambayan ki aka damuwa ta fa da ke. Shi yasa nake tambayan ki me ke damun ki. In dai ba ta fi ƙarfin ki, ki faɗa min kawai in za ki faɗa.
Kasim, dole na ne zan baka wannan labarin. Sirri na ne. Ina cikin tashin hankali sakamakon rashin iyayen da nake da shi. Kuma waɗanda suke riƙe ni suna bani wahala. Kukan da nake yi ranar farkon da na haɗu da kai. A ranar an aike ni da kuɗi. Ɓarayi suka tare ni suka ɗauke. Suka ce min dole sai na biya kuɗi. A ranar ba a bani abinci.
Sosai da Kasim. Mun yi soyayya matuƙa da Kasim. Har na ga kamar ina da uwa da uba a duniya. Kwatsam sai haɗuwana da shi ya zama kamar da ba mu yi ta ba. A lokacin da Kasim ya zo min da maganar aure, iyayensa suka ci ba su san da shi ba. Sanadiyar haka.
Salima, ki haƙuri. Na tausaya miki matuƙa, amma to yanzu ina shi Kasim ɗin yake?
Kasim, Allah ya mayar su.
To Allah ya ci kansa. Allah ya gafarta masa. Abin da nake so da ke shine da Allah ki haƙuri, ki daina wannan kuka. Kin gane? Dan halin da bawa ya tsinci kansa, to ya zama da cewa mai ɗaukan kaddara, kaddara mai kyau da mara kyau alamar imani kenan. Ka yadda da kaddara mai kyau da mara kyau. To in ka tsinci kanka a cikin irin wannan hali, har in ka yadda Allah shine zai iya ma wannan abu, to Allah in ya tashi canja ma sai ya canja ma da mafi alheri. Saboda haka ni ina son faɗa miki na yi alƙawari zan maye gurbinsa da kuma na iyayenki. Ma'ana in Allah ya so yadda ina so in aure ki, ki zama matata ta sunna.
Ina son ka nema a idona kana da kima.
Ya haƙuri, ki daina kuka. Ki haƙuri.
Mafarkin da na yi ma zani so ya zama gaske ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ne?
Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja.
Fari ƙal.
An ƙara min muƙami a wannan kamfani.
Wani mukami ke nan?
Assistant manager.
Assistant manager. Wow! Amma na ji daɗi sosai.
Thank you. Thank you very much.
Ya kamata amma mu yi celebration ɗin wannan mukamin naki dan ba ƙaramin mukami ba ne. A gaskiya kin ga yau kusan kimanin wata 4 kenan muna soyayya da ke. A gaskiya ya kamata a ce mu cika ma soyayya mu burinta. Ma'ana magana aure shigo tsakanina da ke.
Haka ne gaskiyanka. Dama abin da nake jira daga gare ka kenan.
Da gaske? A to alhamdulillah. Na ji daɗi matuƙa yadda na zo da maganan nan kuma kika amince sosai. Kuma in Allah ya soya da saboda wannan maganan, in Allah ya kai mu weekend ɗin nan da za mu shiga, zan tafi ƙauye. Zan je in faɗa ma iyayena da halin da ake cikin. Allah da zan dawo ko Litinin ko Talata. Na dawo sai in faɗa miki duk yadda muka yi su.
Allah ya Na gode, Allah ya saka da
I'm very happy. Yawwa.
Yanzu za ka tafi ka bar ni ni kaɗai?
To ya za a yi? Aikin san dole ne in tafi.
Ba na son wannan tafiyan naka.
Amma ya za a yi ki faɗa haka bayan ga yadda muka zauna da ke muka shirya maganan nan. Mun riga mun gama magana, kin yadda da ni na yadda da ke za mu yi aure. What next? Sai in je in samu magabata na in faɗa musu na samu matar aure na, a zo a zauna a yi magana a san abin da za a yi, ko ba haka ba?
To, Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, addu'ar da zaki min kenan.
Rai da ajali,
A'a, ki koma ma addu'a.
rai da ajali,
Sai na dawo. Sai wata rana.
rai da ajali, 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 rai da ajali.
Yallaɓai kenan.
Kai, ni ko ba ni so ki rinka ce min yallaɓai.
Aha. To me kake son dinga ce maka?
Ai in dai zaki ci gaba da kwantar min da hankali ba abin da ba zan miki ba.
To ba gashi na kwantar ma da hankalin ba.
Na sani. Ni na san haka, wai na buƙatar ki dan san irin ƙaunar da nake nuna miki.
Aba.
Ai ba na rantse ba.
To shi ke.
Eh? Samir, shigo mana.